Yake zai yi kasuwancin da ya ga dama. In wani ɗan ofis aka bashi, a nan zai tasa cuwacuwar. Wani ɗan rumfarsa da take unguwa, a nan zai tasa cuwacuwar. Kuma Allah yana nan yana rekod komai, sai ka biya kowa haƙƙinsa. Ba wanda zai shiga aljanna da haƙƙin wani. In ka shiga aljanna, to ka yi ibada, ka yi aikin ladan da ka biya kowa haƙƙinsa, ko kuma a'a, ka je lahira baka ci haƙƙin kowa ba. Ba abin da ke hana mutum shiga aljanna irin cin haram. Cin haram dalili ne da ke hana bawa shiga aljanna. Tafiya da haƙƙin wani, Allah baya barin wani. Ba ruwanka da wanda suke yi, ba ruwanka da wanda suke yi. Yanzu a cikin gwamnati, hatta appointment, idan za a baka appointment, wanda suke da damar baka appointment za su kira ka ce ga yadda muke yi, kaza kaza ake kawo su kan table a raba, kaza kaza ake yi, kaza kaza ake yi. In baka yarda da wannan ba, to ba za su baka appointment ba. Kai idan suka tabbatar ma kafin su yi ma tallan appointment din, suka san ba za ka yadda ai wannan ba dakalar da kai ba, to wallahi ba za su baka ba. Da haka dole in ka shiga sai dai ka zama irinsu. In baka zama irinsu ba, to kuma da ƙarshe za a neme ka a rasa a wajen. Ko kage ne da sharri sai amma an kore ka. Ko kage ne da sharri sai an yi ma. Shi sa za ka yanzu ka kalli jawabin shugaban hukumar alhazai, shi yana ƙoƙarin a samo alhazai sauƙi, yana ƙoƙarin a daidaita al'amura, a yi gaskiya, a yi amana. Wannan shine jawabin, abin da jawabin sai nuna. Amma waɗanda suke son sai an yi ba daidai ba, su kuma sun sa shi a gaba. To ina tabbatar ma idan ana tafiya a haka, ya tsaya ya kafe akan gaskiyar nan, to wata ran su kuma sai sun kafar da shi waje. So ba za su taɓa yadda a yi daidai ba, ba sa so a yi daidai. Kowa ya kafa ya tsare, jira yake shekara ta zo a nan dole sai ya yi kuɗi. To wai idan ka samu kuɗi, daga samun kuɗi kuma sai me? Gaba ɗaya kuɗin nan dai abu huɗu za ka yi da su. Ko dai ya zama ci kake, ko sha kake, ko sutura kake, ko abun, ko gidan zama kake nema da mota, su ne abin da za ka yi da su. Kuma wanda zai yi wannan za ga ya fi ƙarfin wannan. Wancan hadisin da ya ce mu ringa gasar tarawa kamar yadda suka yi, to shine abin da ke damu yanzu da yawan mu. Idan ka kalli gidan da Allah ya hore ma, la'alla iyayenka ba su zauna a cikin irin wannan gidan ba. La'alla sun zauna a gidan dangar takaraci, kila sun zauna a gidan ƙasa ne, kila sun zauna a gidan bulo ne babu plaster, ƙasan gidan daɓe ne, amma kai ka zo bulo da bulo, ga tiles a ƙasa, ka yi screening, ka yi fenti, duk wani abu na kayan banɗaki ka sa, kana da falo, kana da ɗakin kwana, kana rayuwa yadda kake so. Amma duk wannan abin da Allah bai ma ba, so kake sai ka ƙara ta hanya haram. Shi sa duk wani wanda aka ba wa dama a gwamnati ya ce ba za a yi wannan ba, sai a sako shi a gaba, sai a sako shi a gaba. Yanzu shugaban hukumar alhazai ana nan an sako shi, shi na ƙoƙarin ya ce kaza ga abin da ya faru, su kuma suna neman su faɗi wani abu daban. Da ƙarshe ma sai suka ce kawai baya yi da su. To da baya yi da kai, a taimaka ma akai. Ba kama je gurin ba balle ka ci dukiya haramun. Wadatu da iya haƙƙinka na gurin, ka ci gaba da rayuwarka. Ba wani abu a duniya da ya zama dole ka rayu da shi. In kana magana gida ne, wani tun da ya taso a haya yake, kuma a haka zai mutu, kuma aljanna zai shiga. In kana magana mota, wani tun da ya taso mota haya yake hawa, kuma nan aljanna ne. In kana buƙatar abinci, wani da ƙyar yake ci kullum ya ciyar da iyalansa, amma yana mutuwa aljanna za shi. To kuma gayar da manufar shine a je a shiga aljanna, ba wai a gwangwaje a duniya ba. Ko kana so ka je lahira a ce ma adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, haka yaso a gaya ma. To da haka sai mun kula. Shi muna roƙon Allah madaukin sarki ya bashi mafita, Allah ya tabbatar da shi akan abin da yake shine daidai. Allah kuma ya sa yayi abin da zai amfane shi a duniya, ya amfane shi a lahira. Sai Allah ta'ala ya ce:
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana wani daga cikin halayen munafikai. Ya ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Za su ringa rantse muku da Allah cewa lallai lallai su din suna tare da ku. Haka munafikai za su suna rantse muku da Allah suna cewa lallai lallai suna tare da ku. Ma'ana wannan rantsuwa ce da aka karfafe ta da lamu. Innahum laminkum. Bayan sun rantse din da Allah sun ce lallai su ɗin nan laminkum, tabbas suna tare da ku. Haka munafikai za su. Wa ma hum minkum, alhali kuma ba tare da ku suke ba, ba sa daga cikin ku. Walakinnahum qaumun yafraquna, sai dai su mutane ne yafraquna da suke matsorata, tsoro suke ji dan kar ku tashi ya kakkafure ku yaƙe su, tsoro suke ji dan kar asirin su ya bayyana. Wannan shine dalilin da yasa suka rantse akan cewa lalle suna tare da ku amma ba tare da ku suke ba. Mana ga a fili sun nuna suna tare da ku amma a ɓoye ba tare da ku suke ba. Akan waccan ƙa'idar, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. To yana da cikin halin munafikai. Shi yasa ko a rayuwar yau da gobe ka ɗauki wannan ɗabi'ar sai mutuncin ka ya zube. Shi yasa mutumin da yake da kima a cikin al'umma shine mutumin dan an zo ma da abin da zai yi ka ce zai yi kuma a yi. In an zo ma da abin da ba zai yi ba ka ce ba zai yi ba kuma ka tafiyar ka. Ya fi ka ce zai yi kuma ba zai yi ba. Ya fi ka nuna mutum kana tare da shi ya baya gano ba ka tare da shi. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Domin sun zo suna ce muminai, suna gaya muminai cewa lallai mu muna tare da ku. Allah ya ce alhali ba tare da ku suke ba. Kawai su mutane ne matsorata, suna nuna muku suna tare da su da ku ne saboda tsoron ku da suke ji dan kar ku yaƙe su. Sai Allah ya ce law yajiduna malja'an, da za su samu mafaka, wata mafaka da za su fake bugansu ba, aw magaratin,